Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wani abu ne ya faru. Abin nan ya ɓata min rai, nayi nayi na danne shi, na kasa dannewa. Yanzu aƙalla ba ƙasar ba, na kai shekara 8 ko sama da haka ina yin Facebook, ina yin Instagram da irin wayannan abubuwan, aƙalla ba ƙasar ba kenan. Tun da ake a masana'antar fim ko wani abu, babu wanda ya taɓa yin wani abu ko ya laifi ko ya wani abu wai in fito na yi magana a kansa. Ban taɓa ba. Ko me mutum ya yi, ba ruwa da shi, tsakaninsa da shi da Allah da ya halicce shi ne. Mutum bai taɓa yin wani posting wai saboda bin ko bai yi mun ba, ba ruwa na da shi. Yawwa, ban taɓa zuwa ƙasan comment ɗin mutum wai na ce wai ya kamata ya, a'a, ba tsakaninsa da Ubangiji, ni ba ni ba ne komai. To amma wannan karo na farko, wallahi tallahi sai na yi magana akan wata jaka. Eh, na ce mata jaka da kikiya mahaukaciya, kuma ko ɗan wace ce ta zo ta kama ni, na yadda. Wata ce ban taɓa ganin ta ba ma ni sai yau ina buɗe YouTube na ganta, wannan mai tashar tsakar gida ya ɗora ta. Wai ita Aisha Idris. Ban taɓa ganin mahaukaciyar mace irin wannan yarinyar ba, da kikiya wadda bata san abin da take yi ba. Aisha Idris, na faɗa da ita nake. In ban da mahaukaciya ce ita, ta rasa wa za ta kare su wanda suka taɓa martaban manzon Allah. Wai su take ƙoƙarin ta kare, wai tana cewa wai muna cewa mun ba da rai akan manzon Allah, wai ƙarya miki. To don ba zan yi zagi a nan gurin ba, amma dan girman Allah, inda zaki tabbatar mun ba da rai akan manzon Allah, ki je ki ɗauko duk wanda zaki ɗauko. Ai dama an ce in aka kama sunan mutum shine ake kama shi ko? To ki je ki ɗauko duk wanda zaki ɗauko. Na ce Aisha Idris wahalalliya ce, jaka da kikiya mahaukaciya. Ki je ki ɗauko a kama ni, in an kama ni a kashe ni. A nan zaki tabbatar na ba da rai akan manzon Allah. Banza, mahaukaciya da kikiya. Na rantse da girman Allah, ya kamata kowa ya fito ya magana akan wannan daƙiƙiyar yarinyar mahaukaciya wadda bata san abin da take yi ba. Wallahi tallahi ban taɓa ganin wani ɗan fim ya ɓata min rai kamar yadda wannan ta ɓata min rai ba. Duk wanda ya ga bidiyon ta sai ya ji kamar ya naushi wai san a waya yake gani. Jaka mahaukaciya Aisha Idris. Ki rasa wa zaki kare sai wanda ya taɓa manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tabbata duniya ta zo ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata ku gane wani abu guda ɗaya. Mutane ana ci gaba da posting, ana ci gaba da zagi da tsinuwa da haddasa fitina. Ana dai ƙoƙari dole dai sai an haddasa wannan fitinan tsakanin musulmai, ko in ce duniya gaba ɗaya, da ƙasan France. Wani abu guda ɗaya tak da mutane da ba su sani ba shine shi Emmanuel Macron da ƙasan Faransa gaba ɗaya ba su ma san mutanen mu suna yi ba. Da wasu bidiyo na ƙarya da mutane suke ci kirkirowa wai Faransa suna ƙona ƙur'anai, wai wallahi fitina a kwance take, duk mai haddasa shi Allah ya tsine mai albarka, ba shi ba har zuri'an shi gaba ɗaya. Haka kullum mu ne problem, mu ne musulmai kullum a cikin haddasa fitina da ƙananan maganganu da gulma. Dole sai an ce wai kana son manzon Allah a public, a private kuma ƙarya. Kila ba wanda ya kai ka zunubi, babu wanda ya kai ka sabon Allah da shan giya da caca da sai da drugs, in ke mace ce da prostitute, amma kuma a public dole sai an ce kai mutumin kirki ne, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ne kuma cikakken musulmi wanda ka yadda da Allah da manzansa, ai ka san abin da Allah ya faɗa akan fitina. Ai fitina a kwance take, duk mai tada ita Allah ya tsine mishi. Amma mu dinga kirkiro labaran ƙarya, propaganda, muna ta yaɗawa dan kawai mutum yana so ya yi suna, dan kawai mutum yana so a ce mishi shi mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da can wai baka nuna soyayyanka da manzon Allah ba, sai yanzu ka fake da shugaban kasan Faransa ka zo kana cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har kana cewa duk musulmin da bai zo yayi supporting ko ya ɗauko hoton Emmanuel Macron yayi posting ko ya against din abin da ya faɗa ba, shikenan kawai shi kafiri ne, ka cire shi daga musulunci. Ba Allah shi ya san dan wuta, shi ya san dan aljanna, ba Allah shi ya san daidai ba. Ina evidence ɗinku na inda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum bai da shi, amma kana ta kirkiro fitina. Ka da kun dage sai an tada fitina. Ka san musulmai miliyan nawa ne suke zaune a wannan kasan Faransa da masallatansu da iyalansu Hausawa? Har sarkin Hausawa musulmi ne a kasan, suna zaman lafiya. Dole ne sai kun haddasa musu fitina a inda mutum Allah ya rufa mishi asiri yake ci? Tsakani da Allah, mutanen mu, ku ringa yi wa kanku adalci. Kullum mu Hausawa mu ne kirkiro fitina da masifu kawai dan neman suna, an taba ku, ƙaryan banza. In an ku akan manzon Allah za ku iya ba da jinin ku, za ku iya mutuwa akan manzon Allah. Ƙarya ne, ƙarya ne. Let me say it loud, na ce ƙarya ne, maƙaryata. Ha'a, masu ƙirƙiro propaganda, masu tada zaune tsaye, masu haɗa fitina a cikin al'umma. Shekara da shekaru da musulmai suke rayuwa a ƙasan Faransa, suka gina masallatai, kowane bawan Allah musulmi yake ci, yake sha, yake rayuwa. Eh, ba ku gode wa Emmanuel Macron ba? Kun san wahalan da ya yi da su? Eh, kenan idan baya son musulmi ba zai bar su je su zauna ba. Kuma ai da masallatai a Faransa, kuma kowa yana abin da ya ga dama.
Ai suna da baki, su me yasa ba su fito sun yi magana ba sai ku? Ku dinga tayarwa da mutane hankali. Dole dai musulmai dai, dole mutanen mu sai mun tada fitina, dole. Ba dole a ringa ganin laifin mu ba. Boko Haram a cikin mu ya fito, duk duniya ta sani Boko Haram ɗin su waye ne. Sun ce su musulmai ne kuma suke kashe musulmai. Ina embarrassment din da ya fi musulmi ya je ya ɗauki bom ya saka a masallatai inda musulmai yan uwanshi suke sallah, ya kashe, ya sa mutane su mutu? Tsakanin a ci gaba da posting ana zagi, ana ƙoƙari a haddasa fitina ba. Kamata ya ka fito da, ko ki fito, ko ka fito, ko ku fito da evidence ɗinku na inda shugaban ƙasan France Emmanuel Macron ya fito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku fito da shi. Yanzu da na fara magana za a ce tana Europe, shi yasa yar kwangila ce. Ni ƙasan France ban taɓa zuwa ba. Yana da cikin list ɗin ƙasashen da idan na samu lokacin Allah ya da zan je kai ziyara, tunda ina da abokanai a nan gurin, in je wani holiday haka ko sati ɗaya ne. Amma ban taɓa zuwa ba. Emmanuel Macron bai san shi ba, bai san ne ba. Kawai following din juna Instagram waye. A Instagram ɗin ma ni bana following din page ɗin shi, ba ruwa na da shi. Amma in gaskiya ta zo, ka fito ka faɗa, ko da za a cire ka addini, don kun saba mutum ya faɗi gaskiya ka ce shi ma kafiri ne, ka ce arne ne, ka ce a ƙasan arna yake, wuta zai tafi. Sai ka ce ku an rubuta muku mukullin shiga aljanna, ko an baku, ko an rubuta a goshin ku ku yan aljanna ne. A'a, ba Allah shi ya san dan wuta isa dan aljanna ba.